Rahmanir Rahim. Mata na kashi na 17. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Da amin suka amsa gaba ɗaya. Sallamar Sadadi yayi bayan ya sanar da shi idan tafiyar ta zo zai sanar da shi. Bai da fita ba Ummi ta biyo shi. A zaune tarar da shi a ɗakin sa, ya riƙe kansa da ke masa ciwo. Da kallo ta bi ɗakin kamar mai son gano wani abin. Ɗauke idanunta sai tana dawo da shi kansa ta ce, "Baka jin daɗi ne?" "Yes mom, kaina ke ciwo," ya bata amsa. "Ok, bari na ɗauko maka PCM ka sha." "No, akwai a drawer na." "So bari na ɗauko maka." Daga haka ta nufi drawer nashi ta ɗauko. "Sannu, ka kwanta ka samu ka yi bacci." Hannunta ya riƙo yana kallon ta ya ce, "Mom, can I say something?" "Sure son, baka da wadda tafi ni, kuma na san baka ɓoye min wani secret. So what is?" Sai da ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Can I have a second wife?" Gaban Ummi ne ya faɗi. "Second wife?" Ta maimaita with shock. "Yes mom," ya bata amsa. "Me ya faru? Na faɗa maka ka yi haƙuri aiko." "Mom, kullum haƙuri ke bani, wata nawa yanzu babu wani canji. Ba zan iya ba Ummi, wallahi cutuwa nake. I'm tired of her attitude. Ummi, yarinyar nan bata suna, dan Allah Ummi ki bani dama. I really really need a second wife." Dogon numfashi Umma ta ja tana saukewa. A sanye ta ce, "Shikenan Mustapha, Allah ya baka mace ta gari." "I felt like I made a mistake, mom," ya faɗa yana ɗan matsa hannunta. "It's okay son." Daga haka ta zame hannunta cikin nashi. Tashi tsaye yana faɗin, "Na haƙura mom, zan ci gaba da haƙurin. Allah ya sa ta gyara." "Ba haka ba ne Mustapha, ban hana ka ba, amma da ka ɗan ƙara bata lokaci." "To," ya amsa a sanye. Fita ta yi ta wuce ɗakin ta, dole ta nemi mafita. If not yaronta ne zai dinga cutuwa. Washe gari da safe Mustapha ya kai su tashar mota. Ba yadda Zainab bata yi da shi ba ya kai su, ya ce yana da uzuri. Zara kuwa ko a gefen takalminta. Sai 3 p.m. suka iso garin Kano. Kowacce ta ɗau kayanta ta tsari Napep ta kama gabanta. Dama ba magana suke ba. Saude na karatun Alkur'ani mai girma Zara ta shigo. Bayan ta kai ƙarshen aya ta amsa sallamar da Zara ta yi tana sakin murmushi. Ta ce, "Na ɗauka ai makaranta kika wuce." "A'a, inna bata nan ne?" "Eh, kin san abinka da ƙaramar 'yar kasuwa. Ta tafi saro kayayyaki. Yanzu kayan sun yi saurin ƙarewa." Gyaɗa kai Zara ta yi tana ajiye jakar hannunta, sannan ta zauna kusa da Saude ta ce, "Saura wata nawa bikin?" Dan ɓata rai Saude ta yi tana faɗin, "Dama jira nake ki dawo sai wai kin ji Alhaji da neman fitina, gida ɗaya zan zauna da matarsa, wai yana da wadataccen ɗakuna, zai ware min ɗaya a yi min jere, ni gaskiya bana so wallahi." "Haka kika ce masa?" Zara ta tambaye ta. "A'a, na ce masa to, amma ban ji daɗi ba." "Shikenan kayan kicin ɗin da inna ta siya mun mun yi asara kenan?" "Haƙuri zaki yi kuma ai da kayan ki zaki tafi. Waye ce miki da kayan girkin ta zaki dinga amfani?" "Duk da haka dai anti." Murmushi Zara ta yi tana riƙo hannun ta ce, "Haka nan dai zaki yi haƙuri tunda tun farko ke kika ce kina so. Ba ni ruwa na sha." Ba yadda Saude ta iya, haka ta tashi ta mayar da Alƙur'anin sannan ta kawo mata ruwa. Bayan Zara ta sha ruwan ta tashi ta shiga ɗaki. Bata daɗe ba ta fito ta wuce toilet. Ita dai Saude tana son bata magana akan halinta da inna take faɗa. Amma tana fargaba abin da Zara za ta ce da ita. Zara'u na kwance kusan magariba tana latsa wayarta. Saude da ke kusa da ita ta yi ƙarfin halin cewa, "Anti, ina so mu yi magana." Sai da Zara ta kalle ta kafin ta ce, "Ina jinki." Shiru Saude ta yi don bata san ma ta inda za ta fara ba. "Ina sauraron ki, just feel free. Ni yayarki ce, kin ji ko?" Gyaɗa kai Saude ta yi sannan ta ce, "Dama akan ki ne da yayin Mustapha. Wallahi inna bata jin daɗin abin da kike yi, kuma Ummi ta kira ta sun daɗe suna waya, ban san ne me suka tattauna ba, amma ga dukkan alamu innan mu bata ji daɗi ba, kamar za ta yi kuka. Anti, dan Allah ki manta da batun Ammar. Wallahi da a ce Ammar yana son ki kamar yadda yake ikirari, to ba zai taɓa bari a raba ku ba. Ki rungumi ƙaddararki. Idan ma kyan Ammar ke ruɗar ki, ai yayi Mustapha ya fi shi. Kawai fari Ammar zai nuna masa, kuma Allah na tuba a fari ba shine kyau ba. To ko ina mijinki yayi sai dai son barka da ɗan abin da ba a rasa ba. Kina ta neman zaɓin Allah, Allah kuma ya zaɓa miki yayi Mustapha, amma kina misbehaving. This is unfair. Da Allah anti ki gyara. Barta kada Allah ya sa ta gyara. Wanda bai yi sharar masallaci ba ai zai yi ta kasuwa. Wallahi Allah muna nan da ke, ba baki nake miki ba Zara'u. In har ba za ki bi mijinki ba, to wallahi kina tare da ɗakin wahala." Cewar Inna da ta daɗe a bakin ƙofa tana jin maganganun Saude. Ita dai Zara bata ce komai ba. "Tashi, ga kaya can a tsakar gida, ki kai ɗakin zaure, gobe a fito da su idan Allah ya kai mu." Inna ta kuma faɗa tana kallon Saude. Da to Saude ta amsa tana tashi ta fita daga ɗakin. "Sannu da zuwa Inna." Banza Inna ta yi mata tana cire hijabin jikinta. "Inna na ce sannu da zuwa, baki ji ba?" "Na ji, ban yi niyyar amsawa ba ne." Daga haka Inna ta fice. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya. Tun bayan dawowarta daga Abuja ko sau ɗaya Mustapha bai taɓa kiranta ba. A bakin Farida take ji wai ya je ƙasar waje ya yi interview kuma ya ci, sun ce za su neme shi. Tsakaninta da Amurka babu abin da ya sauya.
Kullum shi zai kai ta makaranta ya kuma ɗauko ta. Yanzu ta daina damuwa ma da sharewar da Inna take mata, a cewar ta za ta sako ni idan ta gaji da fushi. Suna cikin shirin exam na second semester, ana shirin bikin Saudi. Gaba ɗaya abin ya haɗe mata, shi yasa ba ta wani mai da hankali akan bikin ba. Duk abin da aka ce da ita to ne kawai amsar ta. Gyaran jiki sati 2 aka yi wa Saudi, ta gyaru iya gyaruwa. Bikin saura 5 days aka kawo akwatuna, maza ne kuma suka kawo can gidan su baffan su. 12 box sarƙar gold har biyu. Masu Allah sanya alkhairi na yi, masu gulma ma duk suna yi. Kwanan lefen biyu a gidan Baffa ya ce a kwashe su. A can ɓangaren Anti Sadiya kuwa kamar za ta yi hauka, ko da wasa Alhaji ya ƙi bata room ɗin da za ta san wani cikakken bayani akan yarinyar. Duk ta rame ta yi wani iri. Wannan jijji da kan duk babu. Ta mayar da gidan su Ammar gidanta, dan a nan take wuni wajen ƴan uwarta. Yanzu ma tana kwance akan gadon mami. Ga ta nan dai ita ba mai cuta ba, ba kuma ita ba mai lafiya ba. Wayarta ce ta fara ruri kamar ba za ta ɗauka ba, sai kuma ta duba ganin Bilkis ke kira. Ya saka ta ɗauka tare da kara a kunne. "Umma," cewar Bilki daga ɗayan side ɗin, "ina ji, lafiya dai ko? Tun safe bayana ke ciwo, yanzu kuma cikina na murɗawa. Subhanallahi, ai cikin bai isa haihuwa ba, balle a ce naƙuda ce. Ina shi mijin naki?" Kuka Bilkisu ta fashe da shi. "Ba kuka na ce ki yi min ba, tambayar ki nake, ina Ammar ɗin? Idan ya fita tun 7 a.m. baya dawowa sai 11 p.m., wani lokacin ma har 12 a.m. yana kaiwa." "To dan ubanki shine bai faɗa wa mutane ba? Tun yaushe ya fara hakan?" Cikin shashshekar kuka Bilkisu ta ce, "An daɗe fa, kuma ya ce wallahi idan na kuskura na ƙara kai ƙararsa sai ya koro ni gida. Wai ya ga uban da zai sa shi ya dawo da ni gidansa. Ai gidan ba na ubana ba ne. Ni Halima haka Ammar ɗin ya ce miki? Daɗinta dai kina da gidan uba. Idan kin ƙara kwana ɗaya a gidansa shegiya nake wallahi Allah. Jira ni yanzu zan zo." Daga haka ta katse wayar tana tashi tsaye. Mami ce ta shigo riƙe da plate, ganin Anti Sadiya sanye da hijabi ya saka ta faɗin, "Tafiya zaki?" Anti Sadiya na huci ta ce, "Ban san cewa baki isa da ɗanki ba Aisha. Da na san cewa baki isa da Ammar ba, babu abin da zai sa na kwaɗaitu da wannan haɗin. Har Ammar ne zai dubi ‘yata ya ce zai kore ta daga gidansa tunda ba na ubanta ba ne. Ai shi kenan." Da kaka Anti Sadiya ta wuce. Ita dai mami da idanu kawai ta iya binta. Dawowa Ammar kenan daga ɗauko Zara, ya gaji sosai na tunda ya je aiki bai zauna ba, kamar wadda aka jefo haka Anti Sadiya ta shigo gidan. Direct ɗakin da Bilkisu ta koma ɗin tunda ta samu ciki ta wuce. A durƙushe ta ganta tana nishi. Ƙarasawa ta yi da sauri tana faɗin, "Lafiya?" Cikin azaba Bilkisu ta ce, "Umma, haihuwa zan yi." "Haihuwa kuma ni Sadiya? Cikin fa bai daɗe ba shiga wata 7 ba." Bilkisu dai kasa magana ta yi, tana jin ciwo mara misaltuwa. "Ƙoƙarta mu tafi asibiti tunda ɗan rashin mutuncin baya nan." Ita dai Bilki ta daina ganewa. Ganin ba sarki sai Allah ya saka Anti Bilki fita daga ɗakin ta ɗauko wayarta dan ta bar ta jakarta a falo. Kicibis suka yi da Ammar. "Yauwa matarka, maza mu je mu tafi asibiti, haihuwa za ta yi." "Haihuwa kuma?" ya faɗa so calm. "Eh, haihuwa na ce. Za ka wuce ko sai na dalla maka mari?" "Zan maka ƙarya ne?" Ihun da Bilkisu ta yi ya saka Anti Sadiya barin Ammar a wajen ta nufi ɗakinsa. Shi ma bin bayan ta yi. Mature baby ne a ƙasan tiles cikin jini da fluid. Kasa ƙarasa Ammar yana ɗan rutsa idonsa. Anti Sadiya ce ta ɗauki yaron tana jin ƙwalla ya cika mata idanu. Dubanta ta mayar ga Ammar tana faɗin, "Tsayawa za ka yi kana rufe ido ko za ka ƙara so ka yi abin da ya dace?" "Babu abin da zan iya, dole sai mun je asibiti," ya faɗa yana fitowa daga ɗakin. Anti Sadiya ji ta yi kamar ta kurma ihu ko za ta ji daɗi. Cikin kayan yaran da aka siya ta ɗauki tawul ta naɗe yaron a ciki wanda bata san yana da rai ko babu ba. Cikin 'yan mintuna ta taimaka wa Bilkisu ta gyara sannan suka fito. A zaune suka tarar da Ammar ya sunkuyar da kai. "Ga ɗanka, idan ka ga dama kar ka binne," cewar Anti Sadiya tana ajiye masa immature baby ɗin a jikinsa. Ita kuma ta fita tare da ‘yarta. Da kallo ya bi immature baby ɗin a hankali, ya ga respiratory rate ɗinsa na ɗagawa yana koma. Da sauri ya tashi yana duba inda ya ajiye makullin motarsa. Bayan ya isa asibiti, children ward ya nufa, sannan ya nufi ward ɗin da ake isolating irin mature babies. Sai bayan isha'i ya dawo gida, babu abin da Anti Sadiya ta gyara a ɗakin, shi aikin komai. Sannan ya nufi ɗakin sa yayi wanka, ko abinci bai ci ba, bacci ya ɗauke shi. Gidan su Saude ya fara cika da 'yan uwa don mutan Inna na ƙauye duk an zazzo. Dama Zara'u bata dawo gida da wuri yanzu saboda ta samu lokacin karatu. Yau ma sai bayan magariba ta dawo. Gaida jama'ar Inna ta yi tana shiga ɗakin su. Ta ji daɗi ganin ba kowa. Ba ta daɗe zama ba Saude ta shigo tana faɗin, "Anti, ga waina mu ci. Kun je gyaran gashin?" cewar Zara. "Eh, gobe da sassafe za mu je ƙunshi saboda kar mu tarar da layi, mu dawo da wuri kafin lokacin da za a fara kamu." "Eh, gaskiya kam," Zara'u ta amsa. Hakan nan aka sha bikin Saude. Tabbas Inna da 'yan uwanta an fita kunya dan sun yi wa Saude kaya sai dai masha Allah. Ranar da suka yi kafi ba su ga Anti Sadiya ba dan ta tattara kayanta da na 'yarta ta.
Ta yi suka je gidan Anti Khadija, dan yanzu fushi take da Mami. Makil aka cika mata ɗakin ta, ɗayan ɗakin kuma aka zuba mata kayan kicin ɗinta, duk da cewa ba kicin ba ne, an dai ajiye su ko da za ta yi amfani da abinta. Da safiyar ranar Juma'a aka ɗaura auren Saude da Alhajinta. Bayan ɗaurin auren su Ummi suka zo har da Zainab, dan ta riga su isowa saboda daga school ta taho. Tun bayan ɗaurin aure jikin Saude yayi la'asar. Drama kuwa an sha shi lokacin da aka zo kai ta sosai, ta ba jama'a tausayi. Cikin rarrashi Zara'u ta riƙe ta tana faɗin, "Easy mana, baby girl." "Anti, dan Allah ki bawa inna haƙuri, wallahi na fasa auren," cewar Saude cikin kuka. Dariya ta bawa Zara'u, amma ta maze tana riƙe ta. "Ni dai burina ya cika, Allah ya baku zaman lafiya, ya sa gidan zaman ki ne." Daga haka inna ta shige ɗaki, da ƙyar da siɗin goshi aka danna Saude cikin mota. Ƙannen mahaifiyarta biyu ne suka raka ta, sai 'ya'yan 'yan uwa. Zara ma ƙin zuwa ta yi dan bata so bala'i ya fara tun daga yau ɗin. Bayan kwana 2 da auren Saude da Zara suka kammala exam ɗinsu, Zara'u ta yi tunanin inna ba za ta ce mata komai ba akan zaman da ta yi ba niyyar tafiya Abuja a gabanta kusan kwana 3 kenan. Amma ga mamakin ta da zancen inna ta tashi yau, "Ga abinci nan, ki tashi ki ci, kowane lokaci zaki iya ganin mijinki. Da Ummi ta sanar da ni ya taho tuntuni." Haɗe fuska ta yi tana tashi zaune ta ce, "Wai inna, haka na ce miki mun gama jarabawa ne? Ba haka kika ce min ba. Ai ga Zainab yau kwanan ta su a gida, ko ba ajin ku ɗaya ba, kowa ajin sa daban," cewar Zara. "Ke dai kika sani, kar ki sako ki ci." Daga haka inna ta fita ta bar ta tana ɓace ɓacen rai. Sai yamma sannan Mustapha ya iso Kano. Sun daɗe suna hira da inna sannan ta Zara'u ta fito suka kama hanyar Abuja. Ko kalma ɗaya bata ci tsakaninsu ba. Sai ƙarfe 12 da 'yan mintuna suka isa garin Abuja. Sosai ta yi mamakin ganin yana kai ta gidansa, amma saboda pride da take ji da shi ko uffam bata ce ba. Horn yayi, gate man ya buɗe musu gate. Haske haske ko ina kamar ba dare ba. A parking lot yayi parking ya fita daga motar ba tare da ya ce da ita komai ba. Kayan ta ya ciro a boot ya nufi cikin gidan. Komai an tsara shi daidai da zamani sosai, falon ya tsaro. Duban sai mayar gare ta cikin cool voice ya ce, "Ga ɗakin kicin." Ajiye mata kayan yayi a falo ya wuce nashi bedroom ɗin. Ƙaramin tsaki ta yi ta ɗauki jakar ta wuce ɗakin da ya nuna mata. Sai da ta ƙare ko ina kallo tana gyaɗa kai sannan ta wuce toilet ta yi wanka. Closet ta buɗe ta kayayyakin ta, har kayan lefenta da yawa an ɗinka. Netwears ta duba. "Lafiya Zara, tambayar ki zan yi ko zaki ci wani abu?" "Na ƙoshi." Daga haka ta koma kan gadonta tana bararrajewa. Mustapha ya daɗe a falo kafin ya koma ɗakin sa. Washe gari da safe ta kama Sunday ba shi da aiki. Har 10 a.m. Zara'u bata fito ba. Da kanshi ya breakfast ya ci nashi ya ajiye mata nata a dining. Sai around 12 p.m. sannan ta fito ta shirya tsaf cikin doguwar rigar atamfa. Ta sha ɗaurin ture ka gatsiya. "Ina kwana?" ta faɗa tana wuce shi. Bai amsa ba, hakan nan ita ma bata damu ba. Kasancewar zuwansu na farko ta ce ya saka bata tambaye shi ba, ta wuce abinta. Indomie ta dafa yana zaune har ta dawo falo ta zauna akan kujera ta fara cin abinta. "Zara, dama ina son yi magana." "To," ta faɗa ba tare da ta kalle shi ba. "Next 2 weeks zan wuce America, but before that zaki bi ni mu tafi or I should find another wife." Tsaye da cin abincin ta tana duban ta ce, "Allah ya ba da sa'a, amma gaskiya babu inda zan je saboda ba zan bar karatuna ba." "Ni ma ban ce ki bar karatun ki ba Zara, a can ma zaki yi karatun. Dan Allah Zara, kar ki ce a'a, ki tausaya min. Wallahi ban da intention ɗin ƙarin aure, amma attitudes ɗinki suna saka na ƙara karya. Kusan 5 months da auren mu amma nothing change between the two of us. Har gwanda lokacin da ba mu yi aure ba kin fi sakewa da ni. Ni dai dan Allah kar ka fara yi min surutukan ka yi ta saka mutum yana ji bai da gaskiya. Kana sakawa ina ji kamar ina saɓon Ubangiji." "To me kike yi Zara? Aure fa ba abin wasa ba ne, kin sani tunda kina da ilimi. Me yasa kike son wasa da aljannar ki?" Karamin tsaki Zara'u tayi tana miƙewa tsaye. Shi ma tsaye yana dafe fuska sosai kamar ba shi ya gama magana cikin sanyi ba. Kallon ta da kyau ya ce, "Wannan wulakanci da ke min ba zai saka na sake ki ba Zara. Idan ma Ammar ne yake zuga ki min abin da ke min dan na sake ki, maybe yana miki ƙaryar zai aure ki, to tunaninsa bai bashi daidai ba. Ba zan sake ki ba. Idan ma za ki kwantar da hankalinki, kwantar, kina ji ko? Dan Allah malam, idan kana magana ka sake saka Ammar, me ruwanka da shi? Dan Allah ka ƙyale shi ya ji da kansa, kai ma ka ji da kanka. You too much." Daga haka ta bar shi a falon. Zama yana riƙe kansa. Bai taɓa tunanin haka Zara take ba. Kallon da yake mata a baya gani yake ko yatsa aka sa mata a baki ba za ta ciza ba. Bin bayan ta yi zuwa ɗaki, a kwance ganta tana latsa waya. Ƙarasawa bata ankara ba ta ji ya fusge wayar. San bata ji shigowarsa ba, a ruɗe ce, "Me haka? Dan Allah ban wayata." Ƙoƙarin ƙwatar wayar take amma riƙe ta gam a hannunsa. Don dan ta gaji ta ƙyale shi tana faɗin, "Kai ka sani." Mika mata wayar yana faɗin, "Me kike yi da wayar wanda ba kya so na sani Zara? Sai ka duba." Kai ya girgiza yana ajiye mata wayar a gefenta. Shi ma sai ma yayi cikin kwantar da murya ya ce, "Ki faɗa min abin da ba kya so a tare da ni." "Zara, zaman lafiya nake so, bana son abin da ke I'm begging you. Ni kawai ka ƙyale ni," ta faɗa tana kallon sa. "In ƙyale ki kamar ya?" cewar Mustapha cike da rashin fahimtar ta. "Ka yi rayuwarka na yi tawa," ta bashi amsa.
Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon ta da kyau, ya ce, "You are not serious wallahi, amma it is all my fault da nake miki sako-sako." Daga haka ya fice. Har dare bata ƙara saka shi a idanuwanta ba. Throughout the day Indomie ta dinga ci. Wajejen wannan dare ta kwanta bayan ta gama latsa-latsanta na waya. Mustapha ne ya shigo ɗakin nata, looking straight to her bed. He looks so helpless. "Zara," ikirata yana ƙarasa bakin gadon. San bata jin shi ba dan baccin ya fara nisa. Duvet ɗin da ta rufe cire yana kallon ta. She looks so innocent, kamar ba za ta shuka rashin mutunci ba. Very carefully ya fara cire sleeping dress ɗin da ke jikinta. Uku kawai cire, Zara ta buɗe idanuwanta. Da sauri ta matsa tana kwalalo ido kamar za ta yi kuka, ta ce, "Dan Allah yayi, kai haƙuri." "I can't, Zara. Kina so na kashe kaina ne bayan ina da yadda zan yi?" To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za.
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.